Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da saurare, muna muku maraba da zuwa wannan wani sabon shirin tsokacin mako, inda muke yin linƙaya cikin yanar gizo-gizo da sauran ma kafafen sadarwa, mu duba labarurrukan siyasa, zamantakewa na arewacin Najeriya da ma kuma Najeriya gaba ɗaya, da ma kuma duk inda harshen Hausa ya karaɗe duniya. Mu ɗauko muku labarurruka ko kuma mu duba wasu abu da ya faru kuma mu yi tsokaci a kai insha Allah. Maudu'inmu na yau shine wani faifan bidiyo da ya yi ta yawo a gizo-gizo kamar wancan sati na wata yarinya 'yar aiki baiwa Allah ta so ta halaka 'yan gidan da suke aiki ɗin ta hanyar saka musu guba a cikin abinci. Insha Allahu za mu sa wannan faifan bidiyo mu kalla, sannan kuma insha Allahu mu yi tsokaci. Bismillah.
To me yasa kika sa?
Ke kike aiki a kicin, me yasa kika shiga kicin din? Abun na menene? Wannan abun maganin menene?
Wannan abun an gaya miki, kin tambaye su sun ce miki na mutuwa ne ko?
Kamar yadda muka kalla a wannan bidiyo, mun ga yadda ita wannan baiwa Allah mai aiki ta yi yunƙurin halaka wanda take yi wa aiki ɗin. To wannan shine dai maudu'inmu na tsokacin mako na yau. Abin da muke so mu tattauna a kai shine, na farko za mu duba, za mu yi hasashen abubuwan da suka faru. Mun kasa wannan kashi biyu, duka ɓangarorin muka ɗauka za mu yi tsokacin mu a kai. Na ƙarshe kuma za mu duba shawarwari da za mu ba juna akan kula da irin waɗannan masu yi mana aiki. Daga ƙarshe kuma shirin zai nannaɗe tabarmarsa. Hasashen da muka yi na farko shine mai yiwuwa ne ita wannan baiwa Allah an 'yar uwa ce ma, wataƙila an ɗauko ta daga ƙauye misali, an saka ta a makaranta ana kula da ita. Sannan kuma wani mugu ko muguwa misali ya yi amfani da ita wajen ba ta wannan guba ta saka a cikin abincin masu gidan nan. To kaga wannan hasashe ɗin, in dai har ya kasance hakan ya faru, to kaga ya kamata hukumomi wato 'yan sanda su bincika a gano duk wanda aka gano ya amfani da ita wannan yarinya wajen cutar da 'yan gidan, kaga a yi masa hukunci. Wannan hasashe na farko kenan. Hasashe na biyu da za mu iya yi shine, kamar yadda muka sani ɗin, so tari yakan faru ɗin, akan je ƙauye ɗin a ɗauko waɗannan yara ɗin a raba su gaban iyayensu da ƙawayensu da abokansu. Wani sa'in ma yaran suna makaranta a can ƙauye ɗin, a raba su da makarantar a kawo su birni domin aikatau. Wani sa'in waɗannan yara ɗin sukan fuskanci ƙalubale da yawa. Daga ciki akan musguna musu. To mai yiwuwa ne ita wannan ɗin musguna mata ne yayi yawa har take ganin za ta ɗauki abin da ake, za ta yi abin da ake kira, da za mu iya kira ƙunar baƙin wake. Kamar yadda muka sani ai shi dama baƙin wake an ce wani bawa ne na wani sarki. Wato a lokacin da ake bautar da mutane, wato shi wannan sarki yakan ɗane bayan wannan bawa aka ce, wato bawan ya riƙa yawo da shi a gari ko yana gudu da shi, da kuma sauran musgunawa da yake fuskanta a wajen shi wannan sarki. To rannan da ya gaji shi wannan baƙin wake da sarkin ya ɗane bayansa, sai ya ruga a guje. To sarkin ya ɗauka ma wataƙila sabon salon sukuwa ne. To ashe shi baƙin wake ya haɗa wuta a bayan gari. Sai ya tafi a guje da sarki ya je jefa kansa da sarkin duk a cikin wuta. To shine ina ga ana aka ce aka samo ƙunar baƙin wake. To wataƙila ita ma wannan baiwa Allah musgunawa matan da ake ne yayi yawa, take ganin cewa ai gwara ai mai abin nan mai gaba ɗaya haihuwa da hanji ake cewa ko. To ina ga wannan shi ya faru. To shine tsokaci ya yi nazari yake cewa to wai me yasa ma ake ɗaukan yara irin waɗannan 'yan miri-miri misali a sa su a ayyukan da wani aikin ma za ka ga shekara 13, 11 me za ta iya maka fi sabilillahi. To sai muka ga cewa ɗayan cikin uku ne ko kuma haɗi daga ciki. Na farko shine suna da arha. Za ka ga in aka je aka ɗauko irin waɗannan yara ɗin, za ka ga 2,000 ne albashinsa a wata, ko 3,500 ko 4,000, masu ɗan imani ne haka suke ƙoƙari su ba su 5,000. Kuma abin da zai ba mai kallo da saurare mamaki shine a wannan kuɗin fa da ake bayarwa ɗin ba wai fa ajiye wa yaran ake ba misali, ko wataƙila in sun girma su mora. Yawanci za ka ga kuɗin nan a waje a tsakanin agent wanda ya ɗauko, wacce ta ɗauko su ɗin ko wanda ya ɗauko su daga can ƙauyen nasu da iyayensu, wanda za a raba.
Gaba ɗaya ita yarinyar ma za ta tashi ba ta da ko sisi, banda kuma baƙin wahala da take sha. Na farko kenan. Na biyu, abin da ya sa akan ɗauko su shine misali, kaga ai shi yaro ba shi da damar kansa. Misali inda babba aka ɗauka zai iya cewa misali ba zai yi wasu ayyukan ba. Shi ko yaro da abin da aka saka shi in dai ba ƙarfinsa ya fi ba, dole za ka ga ta yi ƙoƙari ita mai aikin ta yi. Ma'ana misali da babba aka ɗauka, misali a ɗauki babba aka ce to zai yi wanke wanke da shara misali. Idan aka ce mata to ga wanki kuma ta ce ai ba a yi da wanki ba sai an ƙara mata ko ba gaskiya, ko kuma ta ce ma ba za ta yi ba misali irin wannan. To kaga wataƙila yana daga cikin abin da ya sa ake ɗaukan su 'yan miri-miri ɗin. Na uku kuma abin da muke shirin tsokaci yake tunanin cewa abin yasa ake ɗaukan irin wannan yara ƙanana shine, ai idan ba a ɗauki yaran ba dama sai dai a ɗauki misali dattawa ko kuma 'yan mata. To kaga dattawa kuma su kaga ba su da ƙarfin da za su iya wasu ayyukan ko ba gaskiya ba. Kamar yadda dai su ma yaran suke da rauni, amma dattijuwa zaka iya cewa ta fi rauni saboda su kamar yadda nace su yaran wayancan ɗin ƙanana sun saba kamar da noma da sauransu a ƙauye, za ka sukan iya wasu ayyuka duk da dai aikin yana iya kan fi ƙarfinsu ɗin. To su kuma 'yan mata abin da ya sa su yawanci uwar gida ba ta so a ɗauko 'yar budurwa shine kada ta ɗebo ruwan abin nan dafa kanta. Ma'ana kada maigida kuma kaga ransa ya biya kuma wataƙila a zo to ma wannan ɗin ma ba aibu ba ne ai in maigida ransa ya biya kuma misali ya ce yana so a ƙara da ita mai aiki ɗin, kaga ai daidai kenan. Kaga sai ta shigo a ci gaba da kulawa da ayyukan gida tunda ayyukan gida sun yawa har uwar gida da ita da 'ya'yanta ba za su iya ayyukan gidan ba. To waɗannan su ne dai dalilan da tsokacin mako yake gani. To amma inda tsokacin mako zai ba da shawarwari misali, shawara na farko shine wallahi shirin tsokaci ya duba ya gani tabbas akwai inda ake buƙatan su ma masu aikin ma gaba ɗaya masu aiki ɗin. Amma sau tari za ka je ka ga gida ga 'yan mata nan da yawa, ga samari da yawa, amma wai za ka ga saurayi ko budurwa misali ba za ta share ɗakinta ba, ba za ta wanke banɗakinta ba, ba za ta gyara kayanta ba sai dai wannan yarinya 'yar shekara 13, 14 ita za ta share masa ko ta gyara masa ɗaki. Musamman kuma tun da ka ga yara ne mata, wani sa'in a ce ko ma budurwar ce ma a ce a tura ta ɗakin maza ta je ta musu shara, kaga ai za a iya jefa 'ya'yan mutane cikin hatsari ko ba gaskiya ba. Musamman 'ya'yanmu na birni yanzu da yawa masha Allah akwai masu tsoron Allah, amma da yawa haka za ka ga akwai masu 'yan zuƙe-zuƙe da waye. To ba dai daɗi. Za ka ga wasu ayyukan ma dai tsakanin da Allah za ka ga ba wani buƙatar ma in dai an tsaya ɗin an duba za ka ga cewa da samarin gida da 'yan mata ayyukan gidan ma za a iya rabe shi ba tare da an buƙaci mai aikin ba. To tabbas kuma akwai sanda ake buƙatar mai aiki ɗin, wannan kuma shirin tsokaci shi ma ya la'akari da wannan. To amma za ka ga ala ayyi hal sau tari kullum muna cewa ai shugabanninmu kaza, shugabanninmu basa mana adalci, shugabanninmu suna kaza. Akwai na kirki ɗin amma da yawansu akwai masu zalunci misali. To amma mu ma mun manta cewa mu ma shugabanni ne a ofisoshinmu, shugabanni ne a gidajenmu ko ba gaskiya ba. Mu ma ya kamata a ce mu sa ido musamman uwar gida, musamman tunda su iyayen mata su suke ɗaukan wayannan yara ɗin. Kamar yadda na san ke ba za ki so in sha Allahu a wulaƙanta ko a musguna wa 'yarki ba. To kin ga ke ma in sha Allahu kada ki musguna wa 'yar wani ko 'yar wata in sha Allah. To wannan kenan. Wani kuma ƙalubale ga iyayenmu maza misali tunda dai ai gida a hannun maza yake shine dole mutum ya riƙa bincikawa ya gani a gidansa akwai irin wayannan yaran. In akwai irinsu misali in ma da so samu ne kada a ɗauki yara ɗin tun daga 'yan mata nan kuma ga manya masu jini a jika. To ko da an ɗauke su ɗin ya zamanto cewa ana iya dubawa a tabbatar da cewa ba a musguna musu ɗin. Kuma dole mutum ya ankare misali ya sani cewa akwai kuma sanda ma ɗaukan yaran nan zai iya saɓa doka. Na farko ba a yarda a ɗauki yaro aiki, dokar ƙasa ba ta yarda ka ɗauki yaro aiki wanda yake ƙasa da shekara 12 ba. To ko da ka ɗauke shi aikin ma ba a yarda ka raba shi daga gaban iyayensa ba. Na uku kuma ba a yarda ka ba shi aikin da ya fi ƙarfinsa ba. Misali duk irin wannan abubuwan mutum bai yi la'akari da su ba. Da kuma wani ma da na so in manta shine kuma dokar ƙasa ta ce ɗa in dai ɗan Najeriya ne dole ne ƙasa za ta ba shi ilimi kuma da goyon bayan iyayensa a ba shi ilimin firamare da jiniya sakandare, wato aji uku na sakandare kyauta. To kaga idan ka ɗauko yaro ko ka ɗauko yarinya ka zo ka hana ta wannan, Kusan ka saɓa wa doka. Abin da tsokacin mako ya da aka iya lura da shi kuma shine, so tari akwai in ka karanta dokokin za ka ga cewa akwai tara. To amma tarar za ka ga baka taka kara ta karya ba. Ma'ana wataƙila za ka ce tarar 10,000, 20,000. Wataƙila an yi dokan ne shekara 20 ko 30 da suka wuce. A lokacin 20,000 babban kuɗi ne. Amma yanzu 20,000 za ka ga kowa ma ai zai iya, wani ma zai iya zarowa aljihu ya bayar. To maimakon a riƙa yin dokoki haka ko kuma a bar su kuma ba a musu garan bawul ba, me zai hana idan za a yi doka kawai a haɗa, misali kamar yadda muke da nisabin zakka ko mafi ƙarancin sadaki ko irin wannan, a sa shi kawai a dinari. Kaga in aka sa shi a dinari, shi farashin naira na karyewa, shi kuma wannan tarar tana ƙaruwa. Ma'ana ya zamanto cewa idan aka ce mutum ya biya wannan tarar zai ɗan ji zafi. To in ya ji zafin shine ma'ana. Ko kuma wani shawarar shine za a iya alaƙanta shi wannan tarar, ita wannan tarar alaƙanta ta da misali wani abu da yake tafiya, kamar misali mafi ƙarancin albashi, sai a ce to shikenan, duk wanda ya saɓa kaza yayi kaza akwai tarar da za a masa, amma zai biya adadi kaza so na mafi ƙarancin albashi. Misali yanzu mafi ƙarancin albashi ai 30,000 ne, sai a ce zai biya so uku. Kaga zai biya misali aka ce so uku zai zama kamar misali 90,000 kenan. To kaga misali idan mafi ƙarancin albashi ya ƙaru ana tafiya, kaga tarar ita ma tana ƙaruwa, ba wai ta zauna waje ɗaya ba. Saboda kamar yadda nake cewa ɗin tarar ta zama cewa tana wa mutane zafi, ya zama cewa an gyara ɗin. Daga ƙarshe kuma ina so wannan shi ina so ya tunatar da 'yan uwanmu akwai wata magana da Nelson Mandela, wanda shine tsohon shugaban South Africa, wanda ya sha gwagwarmaya da turawan mulkin mallaka har aka kulle shi a prison har tsawon shekara 27 da rabi, ya kusan ƙare rayuwarsa a prison. Yake faɗin wata magana yake cewa idan kana so ka gane al'umma tana da karamci, tana da karamci da girmama mutane, ya ce kada ka duba yadda take girmama maɗaukakanta. Ma'ana kada ka ga wai sai tana girmama gwamnanta ko sanatanta ko kwamishina ko wani waye, dama wannan ai ko sarkinta, dama ai wannan maɗaukaka ne, dole a girmama su ko ina ne. Yace ka duba yadda take tausayi ko take girmama maƙasƙantanta. Shi sai ya ba da misali ya ce zaman da ya a prison sai ya gane cewa a lokacin South Africa tana da matsala, ba ta girmama wanda suke prison. To mu ma misali sai ka auna al'umman mu ka gani ya muke, wane irin mu'amala muke yi da wanda suke ƙarƙashin mu, wanda muke ganin su suna ƙasan mu misali a zahiri, tunda kuma wajen Allah, Allah shi ya san wanda yake makaskanci misali. Amma a zahiri ka ga wanda suna ƙasa da mu, ma'aikatan gida, direbobi da sauransu, to ya muke mu'amala da su? To iya karamcin da muke musu shi zai nuna cewa al'umman mu tana da karamci. Ganin cewa lokaci ya ƙure mana, insha Allahu a nan za mu tsaya da shirin. Kamar yadda na ce mun tattauna akan wani faifan bidiyo ne da ya ta yawo a wannan sati na wata baiwa Allah wacce take 'yar aikin gida da ta so ta halaka 'yan gidan ta hanyar sa musu guba a cikin abinci. Mun yi tsokaci akan, mun yi hasashen abin da ya faru, kuma duka hasashen mun yi tsokaci a kai. Mun ba da shawarwari da muke ganin cewa ya kamata ma inda son samu ne 'yan yaran na 'yan miri-miri ma a bar su can a makaranta su je su ta karatunsu, a ɗauki wanda suke da ƙarfi a jika. Mun kuma ba da hukumomi shawara na cewa idan mutum ya saɓa ƙa'ida na ɗaukan yaro aiki ko kuma ya ba yaro aikin da ba zai iya ba, na cewa a yi hukunci da sauransu dai insha Allahu. A nan shirin zai taƙaita insha Allahu. Muna muku godiya masu kallo da saurare da kuka biyo mu har izuwa wannan lokaci. Muna kuma gode wa abokai da 'yan uwan arziki da suke ba wannan shirin shawarwari na inganta shi. Sai kuma insha Allahu wani satin za mu ƙara kawo muku wani sabon shirin tsokacin mako. Kafin nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai lamarin garin nan sai dai ɗan